Gwamnatin jihar Kano ta gudanar da aikin ƙidayar gidaje da filaye a ƙananan hukumomin Nasarawa da Fagge. Kwamishinan ƙasa na jihar, Alhaji Abdul Jabbar Umar, ne ya sanar da haka yayin da yake jawabi ga manema labarai a ofishinsa. Don jin ƙarin bayani, ga abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir.
Honorable Abdul-Jabbar Umar ya yi bayanin cewa ma'aikatar a yanzu tana da adadin yawan gidaje da filaye da sauran kadarori a ƙananan hukumomin Nasarawa da Fagge. Ya bayyana cewa yanzu gwamnati za ta mayar da hankali ne wajen gudanar da ƙidayar gidaje da filaye a ƙananan hukumomin Birni da Tarauni da Gwale da kuma Dala. Ya sanar da cewa har yanzu akwai waɗanda ba su je sun sabunta takardun filaye da gidajensu ba duk tsawon lokacin da gwamnati ta bayar. Kwamishinan ya sanar da ƙarawa don sabunta rajistar gidaje da filaye har zuwa ranar 31 ga watan Mayu na wannan shekara.
Mun ba da sanarwa tsawaita aikin sake sabunta dukkan takardun shaidar mallaka, wato C of O, don ba da damar ga waɗanda har a wancan lokaci ba sabunta takardunsu ba da su zo su yi hakan. Babu shakka an cimma nasarori da dama waɗanda suka haɗa da nasarar ƙidayar kadarorin filaye a cikin wasu ƙananan hukumomi, musamman Nasarawa da Fagge, wanda a wannan gaba an kammala ƙidayar duk wani gida ko filoti da suke cikin wannan ƙananan hukumomi guda biyu. Haka zalika ana ci gaba don ganin cewa an kammala ƙidayar gidaje a sauran ƙananan hukumomi na cikin ƙwaryar birnin Kano, musamman Tarauni, Fagge, Gwale, Kano Municipal da Dala. Wannan ƙidayar za ta ba mu damar samun alƙaluman nazari kamar waɗanda ke zaune a gidaje da shauran wuraren zama a faɗin jihar. Duk da haka, abin takaici, duk da irin ƙoƙarin da aka yi wajen wayar da kai ta hanyar kafafen sada zumunta daban-daban, akwai waɗanda har yanzu ba su sabunta takardunsu ba, wanda hakan zai iya sa su cikin haɗari, haɗarin musamman na asarar dukiyarsu. Muna so mu shaida wa mutane cewa za mu fara wallafa sunayen wa'anda musamman a ƙananan hukumomin da aka yi ƙidaya ba su zo sun sabunta takardunsu ba.
A ƙarshe ya bayyana cewa gwamnatin ta bijiro da waɗannan tsare-tsare ne don tabbatar da tsaron kadarorin jama'a da kuma tsaron jihar Kano baki ɗaya. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.